Isa aka kama ta, aka hallakar da ita. Isa aka ɗaure ta, aka ɗaure ɗanta, aka ɗaure mijinta. Sannan Aba Jahal isa aka haɗa wuta, ya ce ɗayan uku za ta yi: ko dai ta ce ba Allah, ko ta ce ba Annabi Muhammadu, ko ta ce Alƙur'ani ƙarya ne. Sai ta ce ba ɗayan da za ta fita ta faɗa. Duk wata azabar da baka zaton a yi mata an mata. Ƙarshe ma sai ce ai azabar ba ta kai azaba ba, a yi mata tsirara. Aka tuɓe ta tsirara, yasa aka haɗa wuta a nan, aka ɗaura hannunta na dama a cikin kututturen dabino, aka ɗaura na hagu, aka tale kafarta, isa mashi a wuta ya zafi. Ya ce to ke ki bar Allah, ta ce a'a. Ki bar Annabi, a'a. Ƙur'ani shaiɗan ne, ta ce a'a. Ƙur'ani zancen Allah ne. Sai ɗau washin nan, duk gashin da yake jikinta sai da ya ƙone mata shi. Sannan ya ɗauki wannan mashi irin ka caccaka a farjinta, tana cewa la ilaha illallah. A haka ta rasu. To irin waɗannan mata masu ba da gudunmawa irinsu ake so dama don a samu albarkarsu. In ka samu ɗa sai kai wuf, sai ka sa irin wannan suna. Annabi alaihi salatu wasalam bayan an kashe ta, an jefar da ita gu ɗaya, ya juye da ganinsa haka, Annabi ya cire mayafinsa, ya to da gefe da gefe, izo irfa mata, ya ce Allah ga baƙuwarka nan, saboda kai aka yi mata wannan, Allah karɓe ta, kai mata rahama. Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce tun ranta ma yana al'arshin Allah. Kaga mace ce amma ta wani ijtihadi, ta yi ƙoƙari. To sannan ita wannan Nusaiba, ita kuma mace ce wacce take fita ya ƙoƙa da manzan Allah. In ta tashi zamanin Annabi ba a taɓa samun wata mace ta ɗaura rawani a kanta ba, ta rataya takobi a jikinta, ta sa garkuwa, ta riƙe, ta hau kan doki, ta yi zarya gaban Annabi. Ba dan Annabi annabi ba ne ba zai gane ta ba. Sai da ya zira ido ce, wannan wane ne wannan? Aka ga ita kaɗai take kai ka ga kafirai can hannunsu ga kibiyoyi ga mashi suna cillowa, amma Nusaiba tana kai kawo a filin yaƙin. Annabi sai ce wane ne wannan? Sabai suka ce ma'aikin Allah, ko zuwa za a riko kada wani i shiga ba a sani ba nan ko irinsu ne. Sai Annabi ce a'a, ai ina jin wannan ma mace ce, anya ba Nusaiba ba ce? Ana zuwa ana duba sai ga Nusaiba. Haka Annabi Muhammad ya faɗa. Duk gumba ne, hatta ƴan uwanta ba su gane ta ba. A yaƙin Uhudu da aka yi, tana daga cikin matar da wani kafiri ya seto Annabi daga nesa, ita kuma tana buɗe kawai sai ta ganshi yana kai kawo a kusa da Annabi, ya saita Annabi. Ta tuwo a guje a guje a guje a guje, ta zo ta rungumi dokin da Annabi alaihi salatu wasalam yake kai. Tana runguma suna kaucewa, mashin yana sokar rumfar da aka yi manzan Allah a filin Uhudu. Annabi sai ya gano sai bace ta ce wallahi daga can na ji daɗi, don ni so na yi mashin ya same ni, kai ka tsira ya Muhammadu. Mace ce amma. To a taƙaice ta ba da gudunmawa lokacin da aka sa manzan Allah wannan ramin. Sahabbai nawa manzan Allah ije su yaƙin Uhudu? Sahabi 1000 manzan Allah ije da shi, masu ƙoƙari. Amma Allah da aka yi wani ihu, duk sahabin da yake su dubun nan kowa ya gudu kaf, guda ɗaya bai tsaya ba sai mutum 15, mutum takwas Ansaru, mutum bakwai Muhajirin. Amma wallahi duk sahabin da kasan ya fita nan, duk ƙarfinsa duk ƙoƙarinsa ya ajiye makamin ya gudu. Amma Nusaiba tana bayan dutsen, ita kaɗai ce matar da ta fara gano manzon Allah bai rasu ba. Da birgima da birgima su Abu Sufyan suna cillo mata mashi, tana kaucewa ta leƙa wannan rami, sai da ta je ramin da Annabi ke, sai ta gaina haka da hannunsa, sannan ta dawo ta miƙe a bayan dutsen Uhudu. Ina Sadu?
Gani. Ina Aliyu? Gani. Wallahi to ma'aiki bai rasu ba. Ai kiran mutane su da kowa ba gudu, mutum 1000 a ce sai 15 dubu ba. Ka san ku ai bala'i ya kai bala'i. Sannan ta dawo da wasu daga ciki da birgima aka zo aka fito da manzan Allah daga ciki. Wacce ta fara wannan Nusaiba ce. Da a yaƙin ya ɗan kauce haka, Annabi alaihi salatu wasalam sai yake cewa Nusaiba mace ce, amma sai aka ba ta ƙarfin rai irin na mayaƙi namiji na kusa da manzan Allah alaihi salatu wasalam. Saboda haka Allah ya mata albarka. Mata zamanin manzan Allah suna gwagwarmaya, suna ƙoƙari ƙwarai daga suna ba da gudunmawa daidai gwargwado irin wanda kuma addini ike so. Sannan Nusaiba tana da miji, ba ta taɓa tsallake maganar mijinta ba. Idan ƙawaye sun zo mata, Nusaiba, e za mu je kuka? Ta ce a'a, kun san ina da miji, duk wannan abun da nake da izininsa, shi ike cewa i sauri ki shirya za a joje kaza, i gaba. Ta ce to wannan baya nan ba zai yi ba. Akwai yatta tana da ciki, ta zo za ta haihu, yannan ta haihuwa ta ɗanyi tsamari. Aka zo a gaya Nusaiba, aka ce ya kamata ki fito ki je gun. Ta ce to abu ɗaya ne ya rage ni ban fita ba, mijina da zai fita ban nemi izininsa ba. Aka ce eh eh, uwarki ce, kar ta shiga matsala. Ta ce to ai da ni da ita duk masu bin Allah ne, kuma biyayyar miji Allah ne ya ce a yi, Annabi Muhammadu ya isar da saƙo, na ji ya faɗa, to don me kuma zan taka wannan magana ta Annabi? Ƙarshe dai in datse wannan ‘yar uwata ta tara su gidan bai bi daga nan zuwa gun kwancan ba, fitilar can haka aka to da sauri ta so mu ta ce me ta mutu, bata iya tashi ta fita ba. ‘Yan uwa da sauransu suke ta mamaki, kun ga akan mijinta ta rabu da ‘yar uwarta akan mijinta. Sai ga mijinta ya dawo. Da mijinta idawo ta ce kaji kaji kaji, ice to shirya ki je da sauri, ni ma ba in tafi. Sannan sai ga ta tana zuwa, sai ake kyamar zuwanta, da can baki zo ba, yarinya ba lafiya kinki ta mutu har an mata wanka kaza. Sai ta ce to ai bin Allah ya fi wannan abun gabaki ɗaya. Sai ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam yana zuwa gun, ice ina mijin Nusaiba? Aka ce ga. Ice yaka ina gida yanzu, Jibril ya zo min, saboda Jibrilin ma saƙon da Allah ya aiko da shi na zo nan. Allah ya ce Nusaiba, Allah ya miki albarka, kuma Allah ya ce Nusaiba da kansa ya ce in na zo in ce shi yana gaida ke shi Allah akan wannan abun da ta yi. Ka san shi Allah yana so kai mabiyayyar da ice kai masa, sai ta ɗaga ka. Sannan bayan haka, ‘yar uwan nan taki da ta rasu, ana binta kuɗi dirhami 40, kuma ta rantse ba za ta biya ba. Allah ya ce shi ya biya kuɗin saboda abin da kika yi Nusaiba, kuma ya gafarta mata. Ina mijin nata? Gashi. Allah ya ce kai ma ya gafarta maka. Ina mijin Nusaiba? Gani. Kai ma Allah ya gafarta maka. Saboda me? Saboda Nusaiba abin da ta aikata, wancan abin da ta yi wa Allah kawai. Ka san Allah baya raina biyayya in kai masa, koya take, in kai ƙoƙari kai ta shikenan magana ta kare. To Allah ka samu dace. Saboda lokaci, a kamar inda aka sani, haƙƙin iyaye wasu haƙƙi ne masu girma masu daraja akan ‘ya'ya, kuma duk girman namiji, duk darajarsa bai kai annabawan Allah ba. Duk girman namiji, duk darajarsa, duk matsayinka, ba kai matsayin annabawan Allah ba. To annaba da kansu Allah yana ba su umarni su bi tsofaffinsu, su bi iyayensu. Don me? Don a fara koyi da su. Za ka ga annabi yana biyayya ga mahaifi. Akwai Annabi Iliyasa alaihi salatu wasalam. Annabi Iliyasa annabi ne, annabi ne mai girma, annabi ne mai daraja. Shi ne annabin da Allah ya ƙara ma kwanaki a cikin annabawa saboda zikirullah. Annabi Iliyasa kullum harshensa la ilaha illallah, kullum dare rana safiya.
Sai kwanukan da Allah ya tsaro mu a duniya suka cika, suka cika. Ka san akwai Lauhul Mahfuz, akwai Ummul Kitab. Ummul Kitab tana hannun Allah, da ita ne yau zaka mutu, in ya ga dama sai ya ƙara ma. A Lauhul Mahfuz kwananka ya ƙare, amma Ummul Kitab a hannun Allah shi kaɗai ne isa ne ya ƙara ma, sai aka tsallake wannan lokaci. A ga wani abu ya toma na bala'i, gashi zai same ka a rubuce, gashi an rubuta. Ummul Kitabu can ta ɗauro, kuna da wata alaƙa da Allah, ya janye wannan musifar gabaninka, sai ta zo ta shige, mala'iku har su rinka mamaki, a ga abin da Allah ya sa aka rubuta ma amma bai same shi ba. To a Ummul Kitabu can Allah ya share wancan, ya tabbatar da wancan shi kuma a gunsa. Wannan ta sa Annabi Iliyasa yawan ambatan Allah da yake, sai mala'ika izo masa, sai rin daga hankalinsa, mala'ika ce, a haba annabin Allah, kai da kasan Allah, kasan rahama Allah, kasan afuwa Allah, ya kace tsoron mutuwa? Sai ce, wallahi ba na tsoron mutuwa, ina maraba da ita kuma ina jin daɗi da na yi ta. Wallahi ba na so abu ɗaya ne idama, in na mutu kenan na daina cewa la ilaha illallah. Wannan abun ne kuma shine ba na so in daina faɗin sunan Ubangiji na. Yace ban da wannan ba ka? Yace ban da wani abu, kawai ni ambatan Allah ɗin ne da zan daina, shine kawai ba na so. Sai Allah ya turo mar da ƙarin kwanaki. Ya Iliyasa, Allah ce to ka zauna kai ta faɗarsa, kai ne ƙarshen wanda za ka rasu a cikin annaba gaba ɗaya. Ce kowane annabi, kowane mursali ya bar duniya, a ƙarshe kai sannan za ka mutu. Har yanzu ina nan da rayuwarsa, Annabi Iliyasa yana kewayawa kuma a duniya har yanzu. Da me aka yi makari? La ilaha illallah. Allah ya ƙara ma, tunda akan ambatan Allah yake so, to iraye akan ambatan Allah ne. Wata rana ina zaune a ɗaki, mahaifiyarsa sai ta fito ta ɗauko masaki da ruwa a ciki, sai ta ɗauki zane haka sai ta tsoma. Farkon annabtarsa kuwa, yana fitowa sai ya ga mahaifiyarsa za ta wanki, sai ce, ah baba, ya za ki wanki da kanki? Ta ce, eh, buƙatar haka ce ta taso, ina so wannan zanen da shi nake so in fita, ba da wancan ɗayan ba. Sai ce, to ai ni cancanta a annabin Allah i aiki. Sai ce, ya akan wannan aikin naki sai annabta ta motsi a gun Allah. Ai Jibrilu da izo ya ce da ni in yi ƙoƙari in kiyaye ki ke kanki dokakki. Saboda haka ba ni ya karɓa i wanke mata, ina wankin sai ya ji an janye wankin gabarin hannunsa. Da ya juya sai ya ga mala'ika Jibril shi ike wanke zanen da kansa, an karɓe shi ma tun da ya karɓi babarsa. To kaga wannan in ka duba za ga cewar ya nuna cewar wannan mahaifiyar tasa duk da annabi ne ya ajiye annabta i wata hidima wacce Allah ya ɗora masa. To mu ya muke mu kuma? Kana kallon babanka tana wanki, mahaifinka ina wanki, babanka ya ɗauko kaya kana kallonsa, mahaifiyarka ta ɗauko kaya ta tafi kai niƙa, ko ya tafi kai niƙa, ko ya siyo kayan abinci, kana kallonsa. Ka sai yanzu wani zamani ake ciki da ka hango shi ma an yi wasa sai ka duka ka faɗa wani sauran, wai kakka karɓan masa. Wannan ba wannan kuma wallahi ba rayuwa ba ce. Duniya ba ta da tabbas. Shi sa ake so Allah ya ce kai wani abu na tabi goma shi, ka yi ƙoƙari ka riƙe wannan abun kam don ka samu mai sakamakon agun Allah. Wannan duniya ba ita. Annabi Muhammadu alaihi salat tashi cikin annaba, cikin sabansa, sai ya ce da su, kai jama'a, ina Annabi Ibrahim? Aina Ibrahim? Suka ce ayo fati. Aina Musa kalimullah? Yayo fati. Ina Annabi Nuhu? Yayo fati. Ina duk ya faɗa annaba da yawa. Sai ce duk sun yi fati? Aka ce eh. Ya ce to saura annabinku, saura ku. Sai wani sahabi ce, ya Rasulullahi, wace wasiya za ka ba mu? Ya ce ku ba Allah, ku riƙe Alƙur'ani, abin da na ɗora ku a kai ku tsaya a kansa, kar ku kauce. Sai wani ce, ya ma'aikin Allah, bayan wannan ba? Ice kana da uwa? Ce to ka riƙe uwarka, ka yi mata biyayya, ka kyautata mata, kar ka ci abinci ta kwana da yunwa, kar ka sha abin sha ta kwana da kishirwa, kar ka sa tufafi mai kyau ta kwana da tsumma, kar ka kwana da kaza. Ta ita man nasiya yi ta sai ya ji ashe shi ba ma ya bin mahaifiyar tasa.
Komai yana da shi, ita ba ta da komai. Ai yana bin waje, yana barin gun manzon Allah, daga nan sai ya tafi gida. Ina zuwa ce da matarsa, ke ɗauko kayan abincin nan. Ta ce ai ba za ta iya ba. Ya ce a kira yara, suka ɗauko kayan abinci, ce a kai gidan babansa aji. Ya ɗauki an ce buhun alkama guda uku ya kai, ya bar ɗaya a gidansa. Da ga huɗu a gidansa, babansa bai da kwano biyu a cikin gida. Ta ji wata rayuwa. Sannan ya ce a ɗebo kaya a kai gidan, aka ɗebo a kai. Ya ce da matarsa, kayan nan naki ɗauko su. Ta ɗauko, ya raba su, yi kai wa mahaifiyarsa. Sannan ya dawo gun manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, bayan wannan mai ake so mutum yayi? Ya ce to kar ka bari ta aiki, kar ka bari tsohon ya aiki in ba aikin da za ku yi tare ba. Misali ya tafi gona, ka tafi, yana yi kana yi, wannan wani abu ne da aka yi ishiraki da shi, aka yi tarayya, dama zai yi za ka yi, wannan wani abu ne daban. Amma abin da ya shafi aiki na musamman, ka zo ka tarar yana yi, ka koma buɗe kana kallonsa, ko ka kauce, ko ma da abokai ka nuna ma ba babanka ba ne saboda ka gan shi a wani hali. Duk yaran matasa duk suna irin wannan, wanda kuma duk ba a son irin wannan ɗin. Inda Allah ya ajiye ka riƙe wannan abun nan, rahama ka take. Sai ce haka ne ya ma'aikin Allah. Ice to bayan wannan fa? Ice to in ka bi wannan abun da na gaya ma, za ku rabu da Allah lafiya a duniya, za ka cika da imani. In aka sa ka a gidanka na biyu, shine kabarinka, za ka zauna lafiya. Duk wani abu da za ka ga an tattoshe, ana gama binne ka sai Allah ya ce a buɗe kabarin, a buɗe shi, a haskaka ma, sai ka rinka gano inda za ka zauna a cikin aljanna. Ice abu na uku da za ka je, za a tashi wata rana da ake ce mata yawmal malhama, yawmal waqi'ati, yawmal tagabun, yawmal haqati, yawmal zalzalati, yawmal qari'ati. Ba kyau. Manzo Allah ya ce ko da aikin annaba ka je sai kai shakka a wannan ranar. Yace amma an ka bi uwar ka kyautata mata, to za ka je wannan ranar da ba ta da kyau. Allah ya lissafa sunanta 365 alkiyama, kowane suna bala'i ne a cikinsa. Kuma sai ka je ta dole, ko ka ki ko ka so, sai ka je ta. Ka yi imanin ba kai ba, sai ka je wannan ranar. Ice akwai wata farfajiya da Allah ya ware a kusa da inuwa al'arshi, ita wannan ta mai kyautata uwa da uba ce. Ko ka bi Allah in baka bi wancan hanya ba, ko ka samu inuwa al'arshi, ba za ka samu wannan fada ba sai ta hanyar uwa da uba. Kaga kenan muna da aiki dogo mai yawa a gabanmu, a tare da mu. In kuɗi ne da kai, karkarin ka mako-mako mahaifiyarka wai baka so ta san kana da su, mahaifinka baka so ya gano kana da shi. A'a, kai dama shi bin Allah sai an yi ijtihadi, sai an yi ƙoƙari na ƙarshe, ka ɗan raba, ka fusga, ka rintse, ka danƙa mas, ka kauce, ka ga yadda Allah zai maka. Sannan Annabi alaihi salatu ice in aka zo hisabi, hisabin da za a yi maka, idan mai saba uwa ne kai da wanda baya saba uwa kuna da bambanci. In an zo ma hisabi kana biyayya ga mahaifiya, kana kyautata mata, to dandanan hisabin ka zai kare, sai a ga duk wani zunubin ka biyayya uwa ya cinye shi, ladanka kuma ya karu. Shi dandanan sai a ma hisabi ke ta mamaki ma, kayi kaza, kayi kaza, sai ga Allah duk bai karɓi wannan, bai bincike ka akan wannan ba. Wannan haƙƙin uwar da ka bi da haƙƙin baban nan da kake ganin mutane ne irinka, to biyayya su bin Allah ce, bin manzon Allah ne, bin Qur'ani ne, bin wa'annan tsofaffin dai da kake ganin su, su ne silar zuwanka duniya. Sannan a ƙarshe manzon Allah ce akwai wani abu ana ce masa raɗi. Duk tsarkin aikinka, wannan ike fara hawa kansa Annabi Muhammadu ne. Da akwai wanda zai ba shi ba zai ba, to shi ma sai ya bi. Allah ce ba wani wanda zan ba shi rahama sai ya hau kan wannan doran da na rantse da shi. Doran nan bakwai sai ka bi kansa, wuta bakwai shi ma bakwai. Wacce ce wuta wacce ake sanya mai saba uwa? Jahimu. Cikin jahimu ake saka shi. Duk wanda sai yana saba babarsa ko yana saba mahaifinsa, to ita na diyan da za su yi da wutar jahimu. Kuma ka san dama mala'iku ne da sun ce yi nan, magana ta ƙare. Kuma da ka hau kanta dama sai ga an nuno ma irin zunufin da ka ɗauka na duniya na uwa da uba, ba kuma abin da zai hana ka faɗa. Manzo Allah ya ce zurfinta kan aje tafiya shekara 500 ne kan kaje dandarin jahimu.
Ko daga falwaya a haɗa falwaya 500 a sata a sama a ce a cillo shi daga kanta, yaya? Ai ka san kan ka zo yaya za ka yi, raga-raga iska za ta yi maka. To bare kuma wannan ba kuma tafiya kawai lu za ka yi ba, a'a, akwai waje-waje hanyoyi a cikin wutar kankaje duk sai ka ratsa. Mutuwa ce babu, in kana tunanin za ta cinye ka, wutar ba za ta cinye ka ba. Wuta an sa mutum tanan tana kona mutum kurmus a murmushe, ta alkiyama ba haka take ba, saban ta duniya, kuma ta ninka ta duniya dubu a bala'i da musiba. Ita kawai jikin take ci, kawai jikin take ci, ta ki jiki, ta ci fata, nama, tsoka, ƙashi, ta lalata su, kuma suna nan a jikin kana ta karɓar hukunci a zuciyarka da ranka. Mutuwa ce babu. Kaga mai mutum ya kamata wa kansa ƙiyamar laili, tsayuwa cikin dare, ka tsaya ka jajirce wajen biyayya ga iyayenka. Biyayyarsu kuma ita ce ba magana. Akwai wani sahabi na Annabi alaihi salatu wasalam, mashahurin sahabi ne, ana ce masa Alƙama. Alƙama ɗin nan mai biyayya ne ga uwar tasa, mai biyayya ne ga mahaifinsa, har suka rabu lafiya. Itare dare rana safiya ina gaban manzon Allah. In za a yaƙi yana ɗaura tuta Annabi, Alƙamatu ya ɗaura ya ajiye, sai wanda Annabi ce danƙa zai danƙa. Kaji matsayi na farko kenan. In za a yaƙi wa yake ɗaura tuta? Alƙama. Zai ce ya Rasulullah, fara za a ɗaura ko baƙa ko ja? In Annabi ce ya ɗaura iri kaza, Alƙama shi zai tashe ta ya ɗaura tutar ta fulfula. Ya ma'aikin Allah, mai falle biyu ko mai falle ɗaya? Daga nan an rubuta la ilaha illallah, a can an rubuta Muhammadu Rasulullahi. Tutar yaƙi za a je kenan. Ita wannan tuta tana zuwa ƙasa to magana ta lalace. An yi rinjaye da wannan kalma. Shi sa duk rintsi ba a bari ta je ƙasa wannan tutas, shi yake ɗaura ta. Sannan abu na biyu, yana da ɗan harkokinsa, ina aiki, zakkarsa in yi tashi kuɗin yake ɗaukowa can cak ya ka gaban Annabi, ya ma'aikin Allah, ya tsarkake ni, a tsarkake ni, ga dukiyar nan ta zo. Kaji masu imani, ba a ɓuya yake gida ya kirgo ya ka, a'a, ya kagun Annabi a tsarkake wannan dukiyar tawa. Annabi ce to kaza ana fitan da kaza, sai ce da sabai su lissafa, a lissafa ya ware zakar, sannan sai ya ɗebo ihsani, wata kyauta da ba ta cikin zakar. Sai ce ya makin Allah, wannan kuma hadiya ce na baya, dan ya san Annabi ba zai ci wannan zakar ba, shi Annabi baya cin zakka, baya cin sadaka. To da ya bai Annabi, shi kuma Annabi wannan zakar da za a ba in hadiyar da aka bayar, sai ya ce a raba ta gida bakwai. In an raba sai ya ce a ɗauki ɗaya ajiye ma gida shida a ƙara a cikin zakar nan, ina mu buƙata. A nan Annabi zai raba. In ya gama ƙarshe ga wani ya zo wancan nasan ƙwaya ɗaya, sai ya ce a ɗauka a bashi, saboda iya shugabanci na manzan Allah alaihi salatu wasalam. Ba irin na yanzu ba ne, sai ka raba ka ce a kai gida, shikenan ka yi cinye du gaba ɗaya. To shi baya haka. In za ka yi koyi da Annabi ga yanda yake yi. Alƙama shi yake wannan. In aka zo za a tafi yaƙi, yakan ɗauko dawakai, ice ya Rasulullah, ga wasu dawakai na ga akwai waɗanda ba su da shi. Shi yake ba da dawakai in za a tafi gun yaƙi. A taƙaice ya yi abubuwa da yawa. Alƙama kawai sai ya je ya sai wani fili a gun da yake da tsada, ya gina gida, ya gyara gidan, ya ma komai. Wallahi a tarihinsa baya cin abinci sai babarsa ta ci, baya sha sai ta sha, baya canja kaya sai ya canja mata. Yana lallashinta ko da yaushe. In yi je ko ɗakinta, in suka rinka hira suna ta yi, sai ta yi bacci, idan sa tufaniya ya ɗan rurrufe mata ƙofa, sannan izare, sannan ita bugun matarsa. Kullum haka yake a rayuwarsa. Ko ai biyayya ta yi ko daidai gwargwado. To wancan gidan da ya gama ginawa, i gyara shi, sai ya ce da babarsa ta je ta ga gidan. Tana tafiya sai ya sa masu raƙumai ce duk kayan ta ɗauko, za mu sha tale-tale kan mu je a je a shirya mata kayan da wanda ya sai mata, shirya mata. Tana zuwa ta kai, amma ya yi kyau wannan gida, ya yi kyau. Ka gaya Annabi? Ce ai na gaya masa. Ta ce to madalla, Allah ma albarka. Ya ce amin. Ya ce to wannan gida fa wallahi naki ne ke kadai. Shi ya zauna a rubabban ya bata sabon, dan ba a so can ɗakin mahaifinka ana tara kwanuka yana zuba, kai na kana kwance ba ruwanka da abin da ya shafe shi. Ba a san wannan.
Shi ne gyaran da dama ake so kai. Ta ce nan ka kan duni kaɗai, ice ke kaɗai babu, ai ba na so ma a saba miki. Ya raba ta da matarsa, ita ko matar tana ta cika tana ba ya ce ke yau sai in sake ki, waccan ba zan sake ta ba har abada. Ba a sake uwa, in ka rabu da ita ka rabu da ita kenan. Ce ki haƙuri, annabi ya nuna mana ƙimar wannan tsohuwar, yanzu sai ya rabu da ke, ke ta hanya ta sai ki shiga wuta, ni kuma ta hanya ta zan shiga wuta. Kin ga ko me amfani na gani ga annabi zamana da shi bai mun amfani ba, ai ba shi da amfani. Haka ya gaya mata, ce ki haƙuri, wallahi ba abin da zan yi ban gaya mata ba, abin da zan samu wannan tsohuwar ta wannan ba rabanta a ciki, ina roƙon ma Allah kai ya bani shi wannan abu. Matar ta yi kicin kicin ta kau da kai, duk bai ratsa ta ba wannan maganar da ya gaya mata. Kisa ko zama za ka yi da babarka a gida da matarka, to sai fa ka yi taka tsantsan na ƙarshe, sai kana lallashin matar taka, ki kau da kanki, ki yi kaza, ki yi kaza, mu lallaba mu rabu da su lafiya, kana taimata wa'azi. In ba haka ba sai ta sa ka abu kawo kan mahaifiyarka, kuma kana faɗa mata wallahi tallahi lamari ya lalace, ba a nan duniya ba, can inda za ka je ka tara, ai nan ne matsalar dama, kuma ka san za ka je yau da gobe. Ba wannan Allah ya ce zan baka a duniya, babu shi, kowa sai ya bar duniya gaba ɗaya. Ashe mahaifiyar nan ta sa ta so a ce ya ɗauko matan nan ya da ita gidan, shi kuma yana ganin cewa shi ne ƙarshen gwaninta da iyo mahaifiyarsa. Ranta sai ya ɓaci. Idan ya taso daga gun aiki, ɗan abun da ya siyo, ɗan nama ne, cikui ne, dabino ne, sai ya zo gun mafi ya ce gashi nan a raba in tafi da na gida. Ta ce a raba ma, ce a ai a raba. Sai ta ɗebi iyana ta, sannan ta ce to tafi da wannan, sannan ya tafi da shi. To yanzu mu haka muke yi, da ka a ajiyu ma za ka sa ka uwa ta gani, ka saki babbar riga ka zo ka shi kai ga mara gaskiya. Wallahi kuwa kaga dole sai mun tsaya wallahi mun gyara wannan tafiyar. Wayancan da ake ta ganin cewa sun yi tafiya kai tsaye Allah ya ce a ba su aljanna, irin wannan ƙoƙarin da suka yi ne. In ba su yi wannan ba, ina ruwan Allah da su? Allah fa baka da wani kima a gunsa in baka bin sa, shi ka'ida Allah kenan. Amma in zaka bi to wallahi kana da girma da daraja a gunsa. Shi yasa da ya tashi sai ya ce shi fa ba shi da kowa, kowa bawansa ne, kuma kowa a bawansa zai zo mara alkiyama. Ba shi da kowa, kowa ita kansa ya san da abin da ya je wa Allah kawai. Me yasa manyan malamai dama su a ƙa'idar su ma ba su yadda da cewar ni yanzu na ƙi aiki in ta'allaka da wannan, wai wannan zai mun wani abu a gaban Allah. A'a, in tanadi na daban. Lalle ma in haɗu da wannan ɗin a ran alkiyama, shi ma yana can yana ta kansa. Ranar da annabi zai nan a guje, wannan ya nan a guje, to kai farar hula a ya kake? Kana farar hula sal, ba dole kai tanadi ba. Shi yasa wa'annan sabon da manzo Allah ce kaza, wallahi sai su rungume wannan abun kam, baka isa ka raba su da wannan abun ba. Don me? Sun yadda, sun yi imani magana annabi gaskiya ce. To me za ta yi? Sai aiki. Shi yasa suke aiki. Wallahi wannan dan abu da ya faru, kaga dai shi yana ganin to ƙarshen daraja ya gama yi. Wallahi ka zai ɗauko ya kawo mata, sai ta ce au ka raba kai mata ma, sai ci haba uwata sai kin raba kin mata abu can na kai ta raba, wannan naki ne da nawa da na yara, ai sai da na kai mata ta ɗauki nata tukun, kuma i gaya mata ma. A haka irin rayuwarsa ina yi yana yi nan kirim, sai rashin lafiya ta kama Alƙamatu, rashin lafiya wacce zai mutu a cikinta. Ya gigice, ya ɗimauce, hankalinsa a tashe, mahaifiyarsa tana can, shi yana nan. Matarsa Zainab tana jijjiga, ta ga kawai bakin idan ya ɗauke, sai farin ya suma kenan, idan ya juye. Ta ɗori ruwa ta shafa ma, ta fito ta samu yaransa, kai ka tafi gun annabi ka ce sahibinsa Alƙamatu ba yadda ike a taimaka masa. Haka yana zuwa ya gaya annabi, ce to Alƙama ɗin eh, ce ina Bilal? Ya ce gane, ce zo. Ina Umar bin Kaɗam? Ce yaka. Ya haɗa sabai, ce ku je ku gaida Alƙama, ku duba shi, in kun ga alamar rasuwa zai ku laƙana ma kalmar la ilaha illallah alayhi salatu wassalam.
Suna zuwa ƙofar gida, Zainab ta ce ku shigo, ku shigo. Suka shiga, suka ga haƙorinsa na sama ya haɗe da na ƙasa, wata ƴar kumfa daga nan tana fitowa da nan. Umar ya tsaya nan gefensa, Bilal yana nan. Ya Alƙama, ya Alƙama, shiru. Sai suka rinka la ilaha illallah, wannan ina Muhammadu Rasulullahi, la ilaha illallah, suna ta yi a kunnensa. Can sai bakin ya dawo ya kalle su haka, sai ya ci gaba da wannan jijjiga. Har Umar ina cewa ya Alƙamatu qul la ilaha illallah, Alƙama ce ne la ilaha illallah mana. Sai suka ga abun ya fi ƙarfinsu. Ka duba shi kansa Umar, irin yabon da Allah yake mai, irin yabon da manzan Allah yake masa. Shi kansa Umar in yi zo kanka wani sauƙi Allah zai maka, to ya zo abun ya ci tura. Ga Bilal, irin san da manzan Allah yake masa, abun ya ci tura. Aka zo a gaya annabi, annabi alaihi ya ce a'a, Alƙama mutum mai zakka, mutum mai kaza, mai kaza, mai kaza, mayaƙi mai ɗaura mun tuta, ya sako mayafi sai gidan Alƙama. Shi annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam yana zuwa ya shige da Alƙama a wani hali. To dan Allah ka tsaya a nan ka ji wata kalma, ka duba kima irin ta annabi Muhammadu. In yi ce Alƙama na baka aljanna, ijuya ya tafi, wallahi rubuta za a aljanna ta bayu. Amma dan a nuna mana haƙƙin uwa akan ɗa, dan ka kiyaye, ka kiyaye, ka ji nauyinta. Inda kana mata matsala, dawo ka canja kuskuren baya, tuba ga Allah, Allah sai gafarta ma. Rashin sani ne kai, to shikenan, Allah dama haka yake so, da ka ji dokarsa dawo, shi kuma ya karɓe ka. Manzo Allah ya zo ya dafa kansa, Alƙama, Alƙama, shiru, Alƙama, Alƙama, shiru, Alƙama ce ne la ilaha illallah wacce kake faɗan nan in ka zo bayana sallah, shiru. Ce ne la ilaha illallah wacce kake faɗa a gun yaƙi, shiru. Ce ne ya ta faɗa, shiru. Alƙama ya buɗe ido ya kalli annabi, annabi ya kallace shi. Alƙama ka ce la ilaha illallah kawai, sai kallace annabi haka. Annabi ce to me kai kuwa? Sai ya miƙe tsaye, sai ce ke Zainab, yana da mahaifiya? Ta ce ai yana da mahaifiyarsa. Tana ina? Ce ai tana can, ba ta nan gidan. Ashe eh, wani gida ya sabo ya kai ta. To Alƙama akwai ƙoƙarin bin uwa. Kai Umar, a je a kira wata. Sai na Umar ita tashi da sauri ije gun babu Alƙama. Manzo Allah ya ce ki zo. Ta ce ni eh. To wani abu ne, ta ɗauko mayafi ta yafa, ta ɗauko sanda. Me aka yi, lafiya? Eh, Alƙama ne ba lafiya. Ta ce au, ya fi son zamansa da matarsa, ku ƙyale shi. Sai ta koma ɗaki kawai. Ka ji laifin da ya mata kawai, ya kai ta can ita kaɗai, ya bar ta a can. Taso a ce da matar tasa i zauna, ko bata gaya ma ba. Shi kuma yana ganin ƙarshen gwanin ta yau mahaifiyarsa. Ka gina sabon gida a wannan marar, ka ɗau tsohuwar ka kai ka zauna tsoho, ba duk ɗa ne zai wannan aikin ba. Sai dai tsohon da ibare ma ilallaba ta, ilallaba su, ya kai su nan ya ajiye su a nan. Shi ita wancan sabon ije i rayuwarsa da 'ya'yansa da matansa. Shi kuma wannan uwar da ta ci wahalarsa duk ya manta da wannan aikin da ta yi masa. Wallahi da wuya ka ga wanda i gidan ya ɗauki uwarsa zalla ya kai ta, shi wai ya zauna tsohon. Ai wannan karatun ma babu shi. Wallahi abin da ake kenan. Ai abin duk da muka sani ne, ai zamani ne. Umar ya dawo ce ya ma'aikin Allah, na ce ta zo amma ta ce ai a ƙyale. Ce a Umar, je ka kira ta, ka ce ni nake kiranta ba Alƙama ba. Ya dawo, ta fito, ice annabi ya ce ai shi yake kiranki ba Alƙama. Ta ce wallahi ka ce da annabi ba ni ma ban saba masa ba, ai bai kira na ba sai akan yaran. Yaran nan igina gida, ni kadai shiru, gidan nan ba na son zaman sa, ni kadai na so a ce ɗauko iyalinsa idanan. Ka ji fa, wato in ma kai mata gini yanzu hikimar abin sai ka tambaye ta, to baba kina so mu zauna tare da ko kin zauna ke kadai? Tunda shi kuskuren da ya samu kenan, shi kuma yana ganin ba kuskure ba ne. Sai ce ai annabi ya ce ki daure. Ta ce ka je ka ce yayi haƙuri, in dai akan Alƙama ne ije ya zauna da matarsa. Ba faɗa suke da matar tasa ba, a'a kawai ita taso a ce an yi haka. Ya dawo ya gaya annabi, sai annabi ce a Umar zai mutu, kai ba za ka iya ɗauko ta? Wai ce zan iya. Ce je ka ɗauko ta ka kawo ta. Umar ya tafi, tana fitowa, ka je ka ce ya ce a ɗauke ki, dai sun ku a tsaya tsaya yaro. To wallahi sabota zai iya kawo ta. Annabi ne aike shi ba, kumanda ne guda. Ta ɗau sanda ta dogara yana gunta.
Suna tafiya, suna tafiya, yan sai ka ɗauke ice. Annabi ne bai ce in ɗauko ki, wallahi a nan zan kai ki. Kin ga ma kin huta da wannan dogaro da ta ce a'a mu je dan kai ice kin zuwa ne. A ƙarshe sai ga sun zo, suna zuwa annabi ce mata me yasa ne turo matsayina na ma'aiki na Allah? Allah ce kowa ya karɓi kirana sai dai in bai imani ba. Kika ce ba za ki zo? Ta ce ai ma'aikin Allah, ai ba za ki zuwan ka ba, wallahi kawai na ki zuwa ne saboda shi. Ice to do Allah baya baki abinci? Ta ce a'a, in na ce baya ban abinci ai sai ubangijin ka yi min azaba. Ba ina barin ki da kishirwa wallahi ba ɗaya. Kayan sa, ta ce wallahi kayan sa ba zai nasa ma sai ya fare min. Baya zuwa, ta ce kullun shi ike rufe wannan ƙofa sai dare yayi har ina cewa tashi ka tafi gida. Ice to ke ko me ya miki? Ta ce wallahi ya ma'aikin Allah ya ƙyale shi. Ice a'a ki yi haƙuri, ga ya ma'aikin Allah ya ƙyale shi. Sai Bilal ice ya ma'aikin Allah ai ya mutu. Annabi ce bai mutu ba, dogon suma ya, amma abin da za a Umar, Bilal ku ballo min itace, ai sauri a ɗebo ice. Aka ballo ice, ice a haɗa wuta, aka haɗa wuta ta ƙi kamawa, da an kunna ɗanyen ice ne irin wannan ya ƙi kama. Aka ce da manzo Allah ma'aikin Allah ta ƙi kamawa wuta. Ice a wuta ta ƙi kama, ina makashin? Ya zo kusa da icen ki ɗaɗa ma duka, sai wuta fa ta kama ta sama. Sai annabi ce ku ɗauko shi ku saka shi a nan, wallahi in bai ci wannan wutar ba sai ya ci ta Allah akan saba da yau mahaifiyarsa. Kuma ka duba kimarsa a gun annabi Muhammadu. To bare mu da wa ka zauna a yanzu ma kai wasa da makaryata za ka rinka zama. To can da manzan Allah shi ya zauna da gaskiya gaba ɗaya ya zauna, amma dan a nuna mana haƙƙin uwa yana hana mutum ya cika da imani. Aka ɗungumo shi za a sa uwa ta ya ma'aikin Allah a gaba na ce a gabanki Allah zai ce a kama shi a sashi a wuta, me zaki yi? Ba abin da zaki, ya saba miki, kuma saba miki saba Allah ne. Ya ma'aikin Allah to aje shi na yafe mata. Durƙusa ta kifa fuskarsa akan fuskarta akan fuskar alƙama ɗanta, na yafe maka, na yafe maka, Allah ka yafe masa. Manzo Allah ya ce a mai da shi gida. Aka mai da ice kaffa ki gayan abu akan harshe babu a ranki. Ta ce ha ba ya ma'aikin Allah, in na faɗa haka ai ubangijinka ina kallon zuciyata sai ya mun azaba. Sai ce gaskiya ne Umar, leƙa ka gani. Yana leƙawa sai ya ga alƙama ya buɗe ido ya ce Umar ina annabi Muhammad? Ya ce yana waje, kira shi. Annabi yana sako ƙafa sai ya ji alƙama ina la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, shiru sai ya mutu. Annabi sai hawaye, ya gyara mayafinsa, ya ɗau ɗaya gun ya juya nan, ya ɗau wannan imai da shi nan. Ice ina mayafi? Aka ce gashi. Ya sunku ya rufe idan alƙama, ya rufe shi da mayafi, ce Umar a tsaya a yi wanka, ina zuwa. Manzo Allah ya tafi gida. Yana dawowa sai ce ina masu haƙa? An gaya musu, aka ce manzo Allah ya je da kansa ya karɓi diga annabi Muhammad a gaban sahabbai. Ya ba ki ce a alƙama mutumin kirki ne, wallahi Allah ya yarda da shi, ni ma ku shaida na yarda da shi. Sai ga Jibril ya zo, ka shaida ni ma Jibril na yarda da alƙama. Kaga dama mutumin kirki ne, sai aka samu dan kuskure. To dan a nuna mana dan kuskure kankane za ka yi akan iyaye sai ka samu matsala in baka sani ba. Bari yanzu za ka ga wai yaron yanzu sai ya daka uwarsa tsawa ko uba ya kicin kicin, wai sai wannan uwa za ta yarda da shi ko uban yarda da shi. In bai wannan ba ai ba za su bi shi ba. Yasa duk kake ganin abun ana samun matsaloli. Kana da mahaifi sai ya bi ka, ko ka koma buɗe ka nemo kuni ka sha kunu, ya nema magana ka juya baya, wai baban ka juya baya wannan. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, haka Allah ya ce. Amma yanzu tanharhuma din ma ake musu. Baban kai abu kace ni fa kaza, yana jin ka fa mahaifi ne. Manzo Allah ce wannan ya kalli fuskar babansa ko babarsa ya gaya musu magana, ai ba su ya gaya ba, ni annabi Muhammad ne ya gaya wa. Kuma ya matsayin kalla annabi ka gaya ma bakan magana. Kaga ba ƙaramin ta'addanci ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. Shi sa kullum ake son musulmi ya tsaya ya gyara zuciyarsa, ya gyara tarbiyyar biyayyarsa gawa ga Allah da annabinsa. Annabi ya kawo saƙo, ya kawo saƙo, ya isar da saƙo. Abin da ya rage mana mu aiki da saƙon da manzon Allah ya kawo mana alaihi salatu wassalam. Annabi ya haƙa Aka ɗebe, ya kuma haƙa, aka ɗebe, sannan ya baya aka haƙa, ya ɗebe, aka kuma ya ɗebe. Da aka gama kabarin gaba ɗaya, Annabi alaihi salatu wasalam ya tafi gidan Alƙama, aka sa Alƙama a gaba ya tsaya, aka yi sau, aka bayan Annabi ya masalla. Annabi riƙe jikin itacen makara haka na tsakiya, da wani kama can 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 can, shi kuma ya aka ce ya ma'aikin Allah, ai ba komai, ba komai ya Rasulullah, kai haƙuri, kai haƙuri. Wallahi ana tafiya ina kuka, hawayen Annabi na zuba akan gemunsa saboda wannan Alƙama ɗin dai. Kaga mun duba za mu ga cewar shi Alƙama dama bai da matsala da manzon Allah, bai da matsala da Alƙur'ani, bai da matsala da Allah, amma ya samu wani kuskure ma mun ji shi da me da tsohuwa kawai wannan ne ijan yoma, kuma ba dan ko ba dan a ba mu wannan ayat mu ma mu ga yaya zami, wani aiki ya kamata mu wa iyayenmu. To wannan ta sa aka je kabarinsa, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a tsaya, aka tsaya, ya shiga tsakiya haka shi Annabi tsakiyar kabarin Alƙama, sannan ce to ku kamo. Ana rikowa a nan aka je Annabi ya ce bismillahi wa ala millatin rasulihi, ya saka shi a cikin kabarinsa. Shi sa aka so za a sa mutum a kabari a faɗi wannan kalmar, bismillahi wa ala millatin rasulihi. Za mu sa shi da sunan Allah, yana kan addinin ma'aikinsa. Kaga bai rabu da manzon Allah ba. Annabi ya ba shaida, aka saka shi. Kan a rufe shi Annabi ya kalli kabarin ya yi masa addu'a, ya ce Allah ya maka gafara, Allah ya yafe maka, Allah ya sa kabarinka ya zama rawdatun min riyadul janna, ya fara zama dausayi daga dausayin aljanna. Ya masa addu'a, ya masa addu'a, sannan Annabi ya ce to a rufe. Aka ɗauko itatuwa aka jera, da yake su saɓani da ba da tukunya suka fi amfani ba, aka ɗau itace aka jera na tsakiya da na gefe da na nan, sannan aka ɗebo ƙasa aka zuzzuba kwaɓaɓɓiya kamar inda muke yi. Duk bayan an gama an rufe shi, Annabi an miƙe tsaye sai ce kowa yi masa addu'a abin da Allah ya hore masa, ai wa Alƙama addu'a. Wani ya karanta ma qul huwallahu, wani ya karanta ma ayatul kursiyu, kowa dai abin da Allah ya hore masa shi ya karanta Alƙama. Ka san a nan gun ne kawai aka yi saɓani cewar an zo ba za a yi addu'ar jam'i ba. To abin da ya sa malaman baya suke addu'ar jam'i, wani an ce kursiyu bai iya ba, wani an ce amana rasulu bai iya ba, wani an ce kaza bai iya ba. To shi kuma ka'idar Qur'ani da mai karanta da mai ji duk ladan da Allah yake ba su. Shi sa sai a ce a yi kaza gaba ɗaya, to idan na iya kursiyu na yi, kai baka iya ba, kai ma an baka ladanta. Shine hikiman malamai kenan akan wannan. Annabi alaihi salatu wassalam shi abin da ya ce sai ya ce ku yi addu'a ga ɗan uwanku. Duk babun rufe kabari gawa in ka je a hadisan manzon Allah zaka ga wannan ba addu'a ce ba, ana addu'a, amma addu'ar da Annabi yake cewa ayi kawai kowa ima addu'a, i nemo magafara a gun Allah. Mamaci in yi mutu abin da yake buƙata a rayuwarsa addu'a kawai, ka matsa masa da addu'a, in yana cikin zunubi Allah ya gafarta masa, Allah ya masa afuwa. Duhun kabari, matsin kabari, kuncin kabari, yunwa, kishirwa, mucizai, kunamai, wuta ta kabari, matsawa kabari, tambayar kabari, Allah ya sauka masa. Duk wannan akwai a kabari, haka manzo Allah yake. Ko ba wanda ya ƙetare wannan sai an masa, sai dai darajar addu'arka da darajar wasu abubuwa da kai na alheri duk a janye maka. Duk waɗannan za a iya janye su gaba ɗaya, amma suna nan a rubuce, kowanne za a yi mashi, kowanne kuma da shi. Amma albarka addu'a, albarka ayyuka masu kyau, dan Annabi ya ce ka tanadi aiki mai kyau dan gaba, ka tanadi aiki mai kyau dan gaba. Wannan shine maganar da manzo Allah yake ga sahabbai. Wani ce to ya ma'aikin Allah, a ran alkiyama lalle za mu ganka? Ice eh, za ku iya gani na kuma za ku iya kasa gani na, amma in kai aikin da ko da ni ko ba ni sai ma da aljanna, shikenan, haka ake buƙata. To ka ji shawarar da Annabi baya, kai aikin da za ku haɗu da Annabi yana cikin aljanna. Wato shi sahabi ba lalle sai ya ga Annabi a mahashar ba, amma Annabi ya ce ma in kai aiki na ƙwarai na gari sai mu haɗu da kai a ina? Cikin aljanna. Kaga shikenan magana ta ƙare. In kai wannan, Allah subhanahu wataala sai ya sa maka albarka da wasu abubuwa kala-kala a ciki. To haka Annabi ya sa wannan ya ma addu'a, wannan ya tashi yayi, wannan yayi, wannan yayi, wasu suka tafi. Annabi ya ce a ɗauko alama a sa akan kabarin, shine kaga ana sa alama, duk da su zamanin Annabi ba a rubutawa.
Amma akan ɗauko ɗan ice ‘yan uwansa don su gane wannan kabarin wani, sai a ɗansa. Kuma Annabi dama yana cewa da sahabbai, kar ku rinka barin kabari ku rinka gani ba gidanku ba ne, ku rinka matsa zuwa. In kabari ya huje a toshe, in ƙasa ta baje a ɗan da shi kaɗan ku gyara shi. Kun ga in kuna barin kabari yana hujewa, ruwa yana shiga, Allah ya sauka musu da bala'i iri-iri, ko bai da magani wannan bala'in sai an gyara wancan kabarin. Wannan duk abin da yake damu, in ka je makabartu za ka ganta malam kamar kowa ba za shi ba. Wancan kabari ya huje, ruwa ina shiga, can ya huje, nan ya huje, amma matasa ba za su yi hoɓɓasa a kafa ƙungiya kawai don makabartar ba. Wannan abun kuma da ya kamata a rinka yi kenan, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewar mutukar ba a wannan to akwai matsala. Matsala tana nan jibgi jibgi, kuma za a samu, za a haɗa ita. Dan manzo Allah ya ce wallahi wata cutar ma ba a santa ba, Allah zai fito muku da ita. Ba gashi ba ana tare, za ga wata cutar in ta fito ma sai a rasa me wannan, wace irin cuta ce, kowa da irin lafazin da zai gaya mata. To duk irin wannan abubuwan ne. Shi sa garin da ake gyara kabari, kowane kabari ka ɗauke shi naka ne, kuma ka ɗauke shi kamar kai ne a cikinsa, shikenan magana ta ƙara. To sai Allah ya sa albarka a wajen. Haka aka yi, Annabi alaihi salatu wasalam aka dawo. Da aka dawo gida, Annabi alaihi salatu wasalam ita ya cikin sahabbai ranar Juma'a a cikin hudubarsa yake cewa, to ya ku jama'a, ku bi Allah, ku bi ma'aiki, ku ji tsoron Allah, ku riko da sunnar annabinsa, sannan ku kyautata iyayenku, ku yi musu biyayya. Wallahi babu daga wani mutum ko wata mace da ba za a bi iyaye ba face sai sun raba hanya da Allah. Wani sahabi sai yake tunanin, a ya ake raba hanya da Allah? Sai da Annabi ya sauko aka yi sallah, wani sahabi da ake ce ma Abu Dardai, ya ma'aikin Allah, a huɗu baka ka ce za a raba hanya. Ice eh, Allah ya rabu da kai, ya ƙyale ka, shikenan ku raba hanya da Allah. Ai shi zai rabu da kai, ya rabu da kai saboda me? Ka taka dokarsa. Ya ma'aikin Allah, akan me? Ce akan ka saba dokokin da ya dora ma akan bin iyayenka. Bisa yan uwa, ya kamata dama amfanin irin wannan majalisi, Allah subhanahu wataala abin da ya ce kaza a yi ƙoƙari a riƙe, a je kuma a ɗabbaƙa shi. Inda akwai wasu 'yan kusakurai tsakaninka da tsoho ko da tsohuwa, to sai a yi ƙoƙarin gyarawa. Biyayya ga uwa, biyayya ga uba yana janyo arziki, sannan ina janyo rahama ta Allah, yana kusanta ka da Allah, yana kusanta ka da Alƙur'ani, yana kusanta ka da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Kuma ba abin da musulmin yayin zai face ya samu dacewa. Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salatu wasalam annabi ne mai zance da Allah. In ya ce ya Rabbi, ya ce na'am ya Musa, menene? Kako duk annabawan Allah ba ne ya samu wannan daraja sai Annabi Musa. Kai tsaye zance da Allah, Allah ya karɓa mazancen. Ka san ko ba ƙaramin matsayi ba ne a ce Allahu gaba ɗaya za ka tunkara kai magana i maka, kuma ya sanar da kai irin maganar da ike ma. Kai kaɗai ne a duniya ka san yaya Allah yake zantar da ni in ya tashi min magana. Duk wani ji zai, amma kai ka sani. Da Annabi Musa alaihi salatu, mutanen suna ce mai, ya annabin Allah, me za ka gaya mana na kusanci da kai? Kawai Annabi Musa sai ya zo dutsen Ɗuri Sina'a, suka yi munajati da Allah. Ƙarshe sai ce, ya Ubangiji, ina so ka nuna mun maƙocina a aljanna, a ce ga katanga ta ga tasa. Sai Allah ce, Musa, tafi Sham, in ka je Sham za ka ga wani sai da nama, kai abotaka da shi. Annan Musa ya roƙi Allah, Allah ya ɗora shi hanya, ya rinka ina kwana har ya je Sham. Yana zuwa farkon garin sai ya tadda wani mai nama a haka, mutane sun kewaye shi, ya samu kasuwa, yana sai da naman, yana sayawa. Annabi Musa ya koma gu ɗaya da sandarsa ido gara shiru yana kallonsa. Can ana tsakiyar cinikin sai aka ga ya haɗa kaya, tsaya ka ba mina, a ina da wani abu da Allah ku yi mun afuwa. Ya ɗauki wani nama mafi kyau, mafi daɗin ci, ko suka biyo shi, wannan naman za su ce ayin za a ban kuɗin garin nan gaba ɗaya, wallahi ba zan iya ba da wannan naman ba. Kawai don ka tanadar wa iyalanka. Ice gaskiya ne. Ya busa ko hanyar irin hanyar nan ya kama tafiya. Annabi Musa ya biyo shi, sai haka ice da Annabi Musa, shige malam. Sai ce a aini bakonka ne. Ce to kai haƙuri, Ba zan saurare ka yanzu ba saboda abin da yake gabana. Ice ba komai, mu je. Bai san Annabi Musa ba ne. Ka san kuma Annabi Musa ya mahaifiyarsa aiko, amma saboda shi abin da ya sa ga ko bai san wannan wani bako ba ne, kawai ta kansa yake. Sai da ije alƙaryar nan ya shiga gida, Annabi Musa sai ga ya ɗauko wata irin adaka, ya zubo wata tsohuwa ta yi kashi ta daddame gun gaba ɗaya. Ya ɗauko ta ya kata gu ɗaya, ya dafa ruwa, i wanke mata kashin, ya canja mata kaya, ya wanke wa'annan kayan, ishanya abubuwan da ta kuma iga yana yi, yana dariya, yana sanni da aiki, yana murmushi, ba irin kyaman nan, ba irin tashin hankalin nan a tare da shi. Har sai da igama sai ga ya ɗauko naman nan da ya ƙi siyarwa, ya dafa shi, ya matse shi, ya dandaka shi, ya tace, ya zo gun tsohuwan nan a rana. In ya bata sai ta haɗa leɓanta da na sama da na ƙasa, sai ta motsa su haka, sai kuma bata. Sai da ya gama sai zo gun Annabi Musa ya ce, ka yi haƙuri, na tsaye da ke ce ba komai, wannan abin na zo gani. Sai ya ce masa, baka da aure ne? Ya ce ina da mace. Tana ina? Ya ce wallahi saboda wannan dattijuwa kawai na rabu da ita, in ta kashi ba za ta wanke mata ba, kuma in na zo ina wankewa tana kyamata, sai in ga kamar tana nuna nima ƙazami ne saboda ina taɓa wannan tsuguno na mahaifiyata, kuma ba za ta iya cewa za ta yi ba, ta koma farkon jinjiri in ta kawai a nan za ta yi, kuma ta yi min nima. Annabi Musa ya ce gaskiya, to baka da ya ce ‘ya'yana huɗu, biyu maza biyu mata. Sai ce na kore su akan wannan tsohuwar, in na ce su wanke, in ruwan yi tsallamu sai su toshe hanci, to ni kuma wannan abun yana ɓatar rai, wannan da a taɓa ta ni ƙwara ai mu. Mecece agun ka? Ce uwa ta ce, ita ta haife ni ai. Sai ce gaskiya ne, to na ga kana ba ta nama tana haɗa leɓe na sama da na ƙasa tana motsawa, me ka fahimta? Ice eh, kamar tana cewa ne ta shanye in ƙara mata wani. Sai ce a ba haka take cewa ba, sa take cewa ya Ubangiji, wannan ɗana yanda ibini ɗin nan, Allah ka ƙaddara ya zama maƙocin Annabi Musa a cikin aljanna. Ice to in nema bushara, ni ne Annabi Musa, Allah ya ce in zo in ga kai maƙocina ne a cikin aljanna. Me ya ba shi wannan aikin? Wannan aikin kawai kaga dai biyayya ne ga wannan tsohuwar. Shi sa ake so duk ɗa na gari shi ma ya ƙoƙari, wannan dattijuwa ya yi ƙoƙari ya bi ta. Wallahi Annabi Musa da yake ba da kisar, Jibril yake gaya Annabi Muhammad wannan kisa, gashi nan cikin Munajatu Musa. In ka je kasuwa ka ce aban Munajatu Musa, za a ɗauko a ce gashi, sai dai ka siya kawai. Kissoshi ne, tarihin Annabi Musa ne, munajatin da suka yi da Allah, irin ka tambaya Allah yana ba shi amsa. Saboda haka idan mahaifiyarka ta sa ka abu, kai ƙoƙari kai, in ta ce ka bari, gwargwadon iko kai, in kai kuskure ka nemi afuwa ta gafarta ma, ka nemi Allah ya yafe maka. Bin iyaye kawai. Akwai wani sahabi ya taba zuwa gun Annabi alaihi salam, ya ce ya ma'aikin Allah, wallahi wani abu nake so in samu ya gagare ni. Sai ce kana da uwa? Ice je ta ma addu'a, amma in za ta yi ka kyautata mata ta ma addu'a, ba kawai dan tana son ka ta tema addu'a ba ka binta, Allah ba zai karɓi wannan addu'a ta ba, sai ka yi mata biyayyar. Izo ya ɗauki biyayyar yana yi yana yi, ce to ya ma'aikin Allah, da ana ɗan samun matsala, yanzu duk na daina matsala, kullum biyayya nake mata. Ya ma'aikin Allah, to yanzu je ta yi addu'a. Ya ce a'a, ko magu ɗaya ka ce Allah dan biyayya da nake uwata, in dai dan kai nake, kai ka sa dokan nabi, Allah kai mun abun, Allah zai maka. Kai tawassuli da aikin da kai mahaifiyarka, ta ki a nan Allah zai biya bukatarsa. Haka yi wallahi yana yi, kuma satin bai da ba, ina gida aka zo da buƙata aka biya mai ita. Ya tafi gun manzo Allah ya ce kaɗan ne, to in ka ci gaba da wannan kuma ƙarshen abin da Allah zai baka, aljanna zai baka. Aljanna Allah ba a siyanta da duk wani abu da ka sani, amma ana siyanta da biyayya ta uwa a wajen Allah. To kaga ashe mu ga wani abu ma duk da muke bari mi ta kokowa akan wani abu can, ga abin da zaka zo kai rikici da shi ka samu dacewa, sai ka ajiye wannan baka ganin sa da matsala, sai ka tafi wani gu kana neman lada a wani gu, ga lada a gidanka. To saboda haka yan uwa, Allah ya ƙara mana biyayya iyayenmu. Kamar yadda na faɗa, saboda lokaci da ma Nura ije, akwai yan wasu abubuwa da muke duda haka dai aka yanke abun, aka ce a zo ko da a gurguje ne Tunda ba a zo da wuri ba. Saboda haka Allah ya sa albarka ga wannan abin haihuwa. Duk wannan izo nan Allah ya saka masa da alheri. Allah ya sada ku da farin ciki, ya sada ku da alkhairi, dukkan abin ki kuma Allah ka tsare, Allah ka sa ko mun dace. To salati 10 ala nabi. Da kakannin waɗanda suka rasu Allah ka musu rahama, wanda muke tare da su Allah ka raba mu da su lafiya, bukatunmu na alkhairi da nasu Allah ka biya, mu da su Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne, Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Dukkan bukatun da ake faɗa da wanda ba a faɗa Allah duka ya sani, Allah ya biya. Makaranta Fatiha da alamu na sharah. Bismillahir rahmanir rahim. Ta qul huwallahu kafa uku. Bismillahir rahmanir rahim. Innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ud du'ai wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Bi hurmati sirril Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Fatiha.
Abin da aka faɗa Ubangiji Allah ya ba mu ikon fahimta, Allah ya saka wa da alheri. Kowa Allah Ubangiji kai shi gida lafiya, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ko kuma haƙƙin ɗa akan iyayensa da haƙƙin iyaye akan ɗansu. To kamar inda aka sani, shi dai tsakanin ɗa da uba ko uwa da ɗanta, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya ba da umarni, wajibi ne ko da kuwa annabi ne yake da iyaye, kai ko da iyayen nan ba musulmi ba ne, to wajibi annabin nan ya bi su daidai gwargwadon yadda Allah ya ce bi su. To bare kuma wanda yake farar hula, shi ba annabi ba, ba kowan kowa ba. Shi sa idan kana da iyaye to kana cikin haɗari mai girma. Tilas dole sai ka yi musu biyayya, ka kyautata musu. Duk irin tsarkin aikinka, in kana da uwa da uba kana cikin haɗari ne. A ce kullum ka sauke Alƙur'ani sau 10, kullum kana jikin Ka'aba kana ɗawafi, kullum kana salatin manzon Allah, kana hailala, baka shiri da uwa ko da uba, a banza kake wa Allah. Duk wannan aikin da kake, Allah zai deleting ɗinsa gaba ɗaya, ya shafe shi. Saboda mai wancan wajibin da Allah ya ɗora ma dole sai ka yi aiki da shi. To ita ce muhabarar da za mu ta yi akan haƙƙin iyaye, da fatan Allah ya samu dace. A Ƙur'ani mai tsarki Allah ya gaya mana: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsanan. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hukunci kada abota kowa sai shi kadai. Sai ce amma uwa ko uwa da uba ba irin ke su, to wajibi ne ya musu ihsanan. Ne ihsanan? Sai Annabi Muhammad ice alayhi salatu wasalam, a nan ihsanan akwai abu guda bakwai. Ice na farko akwai ɗa'a, shi ne biyayya. Wajibi ne ɗa ya bi mahaifinsa, wajibi ne bi mahaifiyarsa akan tsarin addinin Musulunci wadda manzon Allah ya zo da shi. Sannan ina da kyau ɗa a cikin wannan ihsanan ɗin wannan Allah ya faɗa, manzon Allah yake tafsirinsa ɗaya bayan ɗaya. Wajibi ne ɗa ya fahimci cewar mahaifinsa yana da wani abu ko bai da shi. Idan ka fahimci mahaifinka ba shi da kuɗi, kai kana da kuɗi, to kana cikin haɗari. Dole ne ka ciri wani abu daga ciki ka danƙa masa. Idan mahaifiyarka ce ka fahimta ba ta da wani abu, wajibi ne akan ɗa ya fizgi wani abu danƙa mata. Yana daga cikin insanan, kar ka ci abinci ka ƙoshi kai da matarka ko kuma kai kaɗai, amma mahaifiyarka Neman abin da za su ci, kana cikin haɗari mai girma. Wajibi ne ɗa a same shi yana kyautata uwa da uba wajen kwanciyarsu. In ka ga ɗakinsu yana zuba, naka baya zuba, to abin da aka ce ma ka fita daga nakan, ka ba su mai kyan, ka ɗauki wancan mai zubar kai ka koma cikinsa. Kada zamo ka leƙo ɗakin mahaifin ka ga ya tara kwano can, ya tara ƙwarya can, ya tara kaza, kai kuma ɗakin ka baya komai, ka je ka kwanta haka ji daɗin bacci. A'a, akwai sake. Kada ka ajiye buhunan abinci a gidanka, gidan mahaifinka babu abinci, kar ka sake ka ci abinci mai daɗi. Iyayenka ka bar su da tuwon dawa, tuwon gero, suna kokowa da kuka da kuɓewa ko karkashi. Wannan ba isanan ba ne wanda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Wajibi ne akan ka sai ka bi wa'annan hanyoyi don ne kasancewar iyayen nan amana ce Allah ya ɗauka ya danƙa musu. Kai ma za ka ji irin hidimar da aka ce su maka, wannan an ba su ma ba sun ci amana Allah, amana ce, ajiya ce. Akwai ran da Allah zai ce a bashi ajiyar a gabansa a wata rana da ake ce mata alkiyama. To shi sa wajibi ne ɗa kiyaye wa'annan dokoki wanda manzon Allah ya faɗa akan insanan. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana, yana cewa a hadisinsa, wanda in zama ina da iyaye guda biyu, to wajibi ne in musu biyayyar ne ya samu aljanna. Wata rana a Madina, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya taka kafan mimbari na ɗaya, iya ya ce amin. Ya hau mimbari matattakala ta biyu, ya ce amin. Ya hau ta uku, ya amin. Sai ya zauna ya fuskanto jama'a, sai ga idan Annabi ya canja, gashin jikinsa ya tashi, fuskarsa ta canza launi kamar ya hango rundunar yaƙi a filin ma'arka. Da ya gama wa'azin, ya gama komai, Abu Darda ya ka ce Ukasha ibn Muhsin, aka ce Sa'ad ibn Ubada, ya ce ya Rasulullahi, uwata da ubana fansa gare ka. Za ka hau kan mimbarin nan, matattakala ɗaya ka ce amin, ka waye biyu ka ce amin, ka waye ta uku ka ce amin. Ya Rasulullah, ba musamman aka bai ce gaskiya ne. Lokacin taka matattakala ta farko, sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam, ya ce ya Rasulullah, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka. Idan mutum yana da uwa da uba suka rayu da shi, ko uwa ce kawai ko uba ne kawai, bai musu abin da za su ɗaga ƙafarsu shige aljanna ba, Allah ce a gaya ma in ya sa su a cikin saƙara zai nisa ta su can ciki. Me za ka ce? Manzo Allah ce na ce amin, Allah ka amshi wannan addu'a ta addu'ar manzon Allah karɓaɓɓiya ce. Gashi Allah ne turo da maganar, Jibril ya kawo ga Annabi Muhammadu, ya ce amin. A kaga magana ta ƙare. Ko kai a tsawon sallah ai sai aka ce ka rinka cewa amin, akwai mala'iku a bayan ku a tsaye-tsaye, wasu a gaban ku. Idan Allah ya karɓi amin ɗinka, yayi ma'ana ya wajaba ma rahamarsa, ma'ana dole sai ka shiga aljanna Allah duk abin da kai makuwa. Shi yasa ake so an zo amin a haɗa baki a faɗa, in ta karɓi duka duk Allah ya muku rama nan ba ku sani ba. Wannan ba manzon Allah ne ya faɗa. To kaga na iyaye ya shigo ciki, kaga wajibi kenan a kanmu mu tsaya mu kiyaye haƙƙin iyayenmu. Ka zo ka ga babanka ina yanki, ka kewaye ka shige shi, ka yi kuskure. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam a Madina, Abbas amminsa ne, ya zo ta da na wanke wata 'yan riga, sai ce ya Amina ba wannan? Ya ce a'a, ai ba a saka aiki. Ce a ya Amina, wannan aikin na Allahu ne. Ka ga ba shi ya fa Annabi ba, a'a, da shi Abbas da mahaifin manzon Allah sai dai Abdullahi, baban su da yayan Abdul Muttalib ne. Amma iga ya zai wanke riga, kuma sannan gashi annabin Allah, gashi kuma ya baban nasa daraja a gun Allah. Amma dan ya fito da haƙƙin iyaye sai ce ya Amina, aikin Allah ne, ba ni wanke ma. Yanzu ya mun yanke mahaifinka ya tara kayan wanki, za ka iya ƙarfa ne kai da za ka karɓa ka wanke, sai dai tarar ka shanya sun rushe, ka goge, zuciyarsa ta fari, kai ma Allah faranta ma rayuwarka. To ba haka matasan yanzu suke ba. Kana Kallo ina wanki, sai ka ƙyale shi ci gaba da wanki. Mahaifinka ya ɗauko kaya a kansa kana kallonsa, a ce da kai gudu ko kayanka ne, jefar da naka, tafi ka sungumi na mahaifinka. Shi ne tarbiyyar da manzon Allah ibn sahabbai a kanta. To kaga kenan muna da ƙalubale mu matasan yanzu a kanmu. Ka je ka tada mahaifiyarka tana wanki ko tana jan ruwa ko tana ɗiban ruwa, ka ƙyale ta ta wannan aiki, kai ma ko ba a ce ma kana cikin ta'adda ba, kana cikin kuskure. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wajibi ne wanda irin ki iyaye ya tsaya ya aiki, wanda aikin ya tsallake wancan abin da manzon Allah ya faɗa, wanda idan bai wannan mace ba yana cikin wancan addu'a ta manzon Allah alaihi salatu wasalam. Kuma mu duba hadisin Alƙama, Alƙamatu sahabi manzon Allah ne. Tsaya ka ji hidimar da yake wa addini. In yi tattara zakkarsa sai ya ɗauko ta can ya kawo gun Annabi Muhammadu, ya ce ya Rasulullah, zakka ce aka fitar, dinariya dubu kaza ce, a ajiye ta tilis gaban Annabi. Annabi ce Alƙama, Allah ya saka ma da alheri. Alƙama, Allah ma sakamako da aljanna, ka ba da wajincin da abin da Allah ya maka. Sai manzo Allah ce ya na zo ɗebi kaza, ya na zo ɗebi kaza, sai Annabi ya rabar da ita nan. Idan aka ce ya ku sabon manzon Allah, za a fita yaƙi waje kaza, Alƙama ne yake fara fitowa ya zo gaban manzon Allah ya ɗaura tuta wacce za a tafi ɗaga kalmar la ilaha illallah. Idan azumi watan Ramadan ya kama, Alƙama ne mai shela lungu lungu, layi layi, ya ku jama'a masu imani, ma'aiki ya ce an ga wata, a tashi da azumi gobe. Haka zai ta min kwararo kwararo ina aikin manzon Allah. Alƙama maƙotansa gaba ɗaya da yake tare da su, kowa sai da ije gun Annabi, ya Rasulullahi, da kowa irin Alƙama ne da maƙoci ya ji daɗi a rayuwarsa. In ka kyautata maƙocinka sau ɗaya, manzo Allah ce kamar ka kyauta ma kai da shi ne. To sai ga labari ina ta zo Annabi irin kyautata da Alƙama yake maƙotansa. Alƙama sai ya tara kuɗi, tara ƴan uwansa, ya ce kai ɗauki kaza, kai ɗauki kaza. Wani zai irin masu ɗan tsegumin nan a cikinsu, jiya ya ce ma kaza, ce a ba ya ce ba, mai manzon Allah ce in zumunci shi nake kallo, ba ruwana da wani. Dan in ka ce za ka kallaci abin da wai dan uwa yake, ba za ka zumunci ba. A'a, me Allah ya ce kai, me manzon Allah ya ce kai, shi kenan, isar da sako. Kar ka je garin wannan abin na al'ada kuma ka birma kafarka cikin hallaka, ba ruwanka. A kowane zamani ya iza ta gayyara zamani, wannan suka gayyaru. In zamani i canja, mutane canjawa suke. Idan ka ce abin da ɗan uwanka zai za ka yi riko da shi, to wallahi kowane gida ba za a yi zumunci ba, kace kace za a yi. Amma idan aka cire abin aka ajiye, mai Allah ya ce da ni, mai manzon Allah ya ce da ni, kawai ni su zan kalla. A nan ba ake samun rahama, a nan ake barin rahama. A wannan wajen Alƙama ne yake cewa ku rabu da wannan magana, Allah ya min sutura, ya kamata in ja ƴan uwana, ba ruwana da mai cewa kaza, duk ya wadata su. Sai aka bi manzo Allah, ya Rasulullah, Alƙama yana da kirki, yayi mana kaza, yayi mana kaza. Alƙama idan wani miskini izo fadar manzo Allah izo ya zauna, yana zama, Annabi ce to jama'a, ga wani ya tashi ba abinci a gidan, ya za a yi? Alƙama in yi dutse zai je kusa da wannan, ba wanda isa ne, sai ya cusa masa, sai ba shi abinci shekara 2 ko shekara 1. Sai dai wannan ya matsa ce ya Rasulullahi, wancan mazaunan bai ma sun ba, wancan mazaunan ga hadaya da ya bayar. Sai ci Alƙama kenan akwai aikin alheri. Allah ina ganin abin da kai ya Alƙama. Ai an fahimci wannan abubuwan da yake na alheri. To tsaya ka ji haƙƙin uwa. Alƙama sai in gida mai kyau, ya gyara gidan, ya sa kayan alatu, isa shimfiɗu, ya je Busura, ije shan, isiyo kayayyaki manya, ya cika gidan, ya ɗauki matarsa, zo mu je ki ga gidan da ne. Tana ta murna, sai ce amma na tsohuwa ne, na babata ne. Ya zo ce da baba, zo mu je ki ga gidan da ne. Sai ta shiga, kai amma gun ya yi kyau ko ina. Ta ce to baba naki ne fa. Ta ce to kai bai ce a'a, a fara gyara naki, ni sai in nemi nawa. To ka je musabban manzon Allah suke. Yanzu kai da ka samu naka za ka fara gyarawa. In ka ga uwa ta zo da uba kallo za su je, wata ta zauna ba babarka ba. Ko muna cikin kuskure. Su suna hango ga mai manzon Allah ya ce a gyara, shi suke yi. Ya ɗauki Mahaifiyarsa ibarta a nan gidan. Idan ya je kasuwa idawo, kayan da izo da shi ba zai tunkari matarsa ba. Gun baba sai zo, baba an dawo ga abin da aka yi, zazzage kuɗin ya fita daga ƙofar gida. In ya dawo, kin ga kuɗin? Ta ce eh. To ɗauki naki man. Ta ce a'a, ni ne zan da kuɗi yanzu, duk abin da nake buƙata ka ajiye. Sai ce to kayan kasuwar ne raba ki ɗau naki. Sai ta raba gida uku, in ta turo wa bici, a'a ɗari biyu ke. Ta ce ai bayan da zan da shi, daure ka ɗiba, Allah ma albarka. Sai ya ɗiba ya tafiyarsa. Idan ya kai matarsa idawo, idan ya dawo gun mahaifiyarsa, wallahi in suna hira sai dare ya yi mahaifiyar ta fara bacci, ice to baba na ga bacci kike yi. Ya rurrufe mata ya tafi, ƙarshe ya samo mata wacce za ta rinƙa kula da gidan. A taƙaice haka ike dare da rana, safiya da yamma, baya fita sai je gun mahaifiyarsa. Kina da matsala? A'a. To za mu ce to Allah kiyaye. Ranar alƙama sai kama rashin lafiya, alƙamatu ya kama rashin lafiya har ta kai yana suma. Matarsa Zainab ta ce da hadimansa yaransa, kai ku je gun manzo Allah ku ce a zo, alƙama ba lafiya. Aka zo ga annabi ce alƙama eh, ina Umar bin Khattab? Ice gani. Ina Bilal ibn Arki? Ice gani. Ce zo ku gudu gidan alƙama, matarsa yanzu ta aiko Zainab ba lafiya. Umar dama ka san sifar mutuwa, an ga mutuwa zo alaƙana ma kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Suka tafi, suna zuwa matar ta ce ina ma'aikin, ku shigo ku shigo, bayan da yake yana ta suma. Suka shiga suka riƙe kansa suna la ilaha illallah, suna ta faɗa, kai har Umar ce ya alƙamatu kul la ilaha illallah. Shiru, sai ga harshensa na sama da na ƙasa ya matse haƙoransa, kumfa tana fitowa. Suka kwantar da suka zo, ya Rasulullahi, abin sai da kanka. Annabi ya taso da kansa da sabbai. Ka duba tsarkin baki irin na Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Ya zo ce alƙama ha ka shiga a sannu. Ya alƙama ya ɗora shi a nan kan cinyarsa, annabi ya ɗora kan alƙama, ina shafa kansa ina cewa alƙama qul la ilaha illallah. Sai makarkata ake ina suma. Annabi ya aje ce to ice ke Zainab? Ta ce na'am. Yana da tsohuwa ne? Ta ce eh akwai babarsa. Ice to Umar isauri ka je a kira ta a haɗa shi da yaro. Aka je gun mahaifiyar alƙama, ki zo in ji manzon Allah da sauri. Ta ce lafiya? Annabi da kansa? Eh wallahi ɗanki ne ba lafiya. Ta ce a ya fi son zaman sa a can ai tun da bai taso ya haɗu da ni ya zo na da kun ji laifinsa kawai. Ya yi gidan ya bata ita kaɗai, bai ɗauko matarsa sun zauna tare tana jin motsinsa ba, ko bata gaya ba. Wannan ne ya hana shi faɗan la ilaha illallah, duk aikin can da yake na alheri kuwa. Bisa dole in mutum yana da uwa da uba dole sai ya kaskantar da kansa a kansu. In dai Allah ya tsaro ka musulmi to magana ta ƙare. Kaga dai ayyukan da a baya duk kun ji ya lissafa wasu daga ciki. Ta ce a ce da manzon Allah ba kiransa take ba ma ƙyale ɗan nan. Ƙarshe Umar ya dawo, ya Rasulullahi ta ce a ƙyale shi in dai dan akan ice a'a, ka ce ni yake kiranta ta yi haƙuri ta zo. Umar ya koma, ma'aiki ya ce dan shi za ki zo ba dan ɗan ba. Ta ce dan Allah ku ce da annabi ya ƙyale shi, ni gidan ma ba na son zuwa. Umar ya dawo, manzala ce kai Umar ba za ka iya ɗauko ta can ka kawo ta nan ba? Ice ya Rasulullah za a iya mace to sabota aka faɗa kan ita nan. Ya tafi Umar, tana ganin Umar ta fito, yaya ya matsa? E ya ce lallai ki daina ki zo, ka je ka ce mai ice a ya ce a ɗauke ki isin ku ya isin ku ce ta tsaya yaro tsaya tsaya to tsaya. Ajiye ne ajiye ta, sai ta ɗau sanda ta baka, sai aka to sai ga ta a gun manzo Allah. Ina fito a ce me yasa mai kiran ki marar farko matsayina na annabin Allah baki zo ba? Ta ce kai haƙuri wallahi ba kai na ki amsa kiran ka ba. Ice do Allah me ya haɗa ku da ɗan nan? Ba ya baki abin? Ta ce a'a, in na ce ba ya ban abinci ai sai ubangijin kai kona ni. Ba ya baki abinci? A'a, in na faɗa haka na cuce shi. Ba ya baki ɗan kuɗi? Ta ce duk in dai rayuwa ce ba abin da baya bani, komai yana bani, kuɗin ma na rasa ina zan yi da su, ne zan yi da su. To dan Allah me laifinsa da ke? Ta ce ya Rasulullahi wallahi laifina da shi ya kawo ni wannan gidan ya ajiye ni kadai, bai taso da matarsa ya zo mun haɗe tare ba. Sai.
Na fahimci kamar baya son ɓacin ran matarsa, shi sa batta a can, ni kuma ka ni ƙaton wannan gida ya ajiye ni. Kun ji fa laifinsa, kawai laifinsa kenan. Kuma ku duba, mayaƙi ne fa a gaban manzon Allah. Annabi yana addu'o'i kala kala, ga shi a ɗaki a kwance ya kasa faɗan la ilaha illallah. Me ana shi? Haƙin uwa tana ɓacin rai a ranta da shi. Sai manzo Allah ce to ki yi afuwa, ki yafe mas. Sai Rasulullah, da ƙyale shi kai. Ice ai hannunsa ransa ya kusan tafiya ibar duniya. Ya Rasulullah, ka ce kai Umar, ku haɗa min wuta, ku sauri ku ɓallo itace. Aka haɗa itace ɗanye suka ɓaɓɓallo, aka tara, aka yayi karmami aka tusa, aka sa makafi aka kunna, ta ƙi kamawa. Annabi ido ya ɗaɗa icen dutse kan sai wuta tan ta tashi. Sai ce a ɗauko mishi a ɗora mishi a kai. Wallahi in wannan wutar ta duniya ba ta ci shi ba, sai ta lahira ta ci, saboda haƙƙin uwarsa a kansa. To yanzu don Allah in muka duba wannan, yaya mu rayuwar mu take tafiya? Kana da uwa ka watsar da ita gu ɗaya, kana da uba ka rabu da shi gu ɗaya, kuma ka ce kana neman rahama bayan ga saƙo daga manzon Allah ya zo maka. Kai ma ka san shari kake wa kanka, don ba tsarin ka ba ne, tsarin Allah ne, kuma dole ka bi shi. Shi bin Allah dole ake, ba sai kana so ba. A me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce maka. Abin da ya faru kenan. Ta ga an ɗauko shi za a cusa shi a wuta, ta rungume har suna a gaba na ce a gaban ki Allah zai karanta laifinsa a sa shi a wuta. Na fi ku sanin Allah, na fi ku sanin doka Allah, na fi ku sanin abin da Allah yake so. Haka manzo Allah ya gaya mata, ya ce na fara. Ta ce to ya Rasulullah, a mai da shi. Ya san kamar shi ina karɓar hukunci. Aka ta ce to na yafe masa. Ice ki yafe masa tsakanin ki. Ta ce ya Rasulullah, in nema ƙarya ai Allah yana ganin zuciyata. Sai ce Umar, leƙa ka ga ya alƙama yake ciki. Yana leƙa sai ga alƙama ya buɗe ne. Ce Umar ne, ina manzo Allah? Ce ina ko a kira shi. In kira shi. Annabi yana shigowa ya jira kafarsa a ɗakin ta dama, yana shiga sai ga alƙama ya ce la ilaha illallah iyaka wa annaka rasulullah. Wannan hakurin na ƙarshe suka tafi da ran alƙama, an zara ransa. To shi yana da mai magani, shi ne manzon Allah. Da ba annabi a yaya zai mutu? Kamar mu ne yanzu ba annabi sai saƙonsa. Saboda haka shi za ka riƙe abin da ya kai maka aiki da shi. Annabi sai hawaye haka, sai ce a ɗauko ruwa da kansa. Annabi iyo alƙama wanka tare da sabbai, ya masa likafani, ya haɗa shi, ya ce a ɗauko shi. Aka je ƙabarin, annabi ya karɓi diga shi ma isara kamar inda sabbai suka sara, aka ɗeba ƙasar. Manzo Allah ikama aka saka shi, ana zuba ƙasa, shi ma manzon Allah ya watsa, ya ce alƙama, Allah ya maka albarka, Allah ya maka rahama, Allah ya yafe maka zunufai tun daga ranar da ka balaga har zuwa ranar da Allah ya karɓi ranka. Ku yi masa addu'a. Sabbai kowa yana tsaye, kowa ma addu'ar da ta samu a tare da shi. Bayan an gama addu'a sai annabi ya to ya zo ƙofar gidan ya tsaya, ce da su to ku kiyaye, kun ga alƙama mai zakka ne, mai sadaka ce ta lafila, mai sallah ne a koda yaushe tare da ni. Alƙama mayaƙi ne, mai sanin haƙƙin zumunci ne, mai sanin haƙƙin maƙotansa ne, amma haƙƙin uwa ya hana shi faɗan la ilaha illallah. Kun ga da yanda ake da shi. To wallahi duk wanda bai bi iyayensa ba, ni annabi Muhammadu kada Allah ya haɗa ni da shi. Magana ta ƙare. Da duk in ka ɗaya hadisin Buhari babin iyaye, in ka ɗauki wannan babin irin su Muslim, su Tirmidhi, duk wannan kamar da ake faɗa akwai babin haƙƙin iyaye a ciki. Ka ɗauki babin kai kallo, sai ga to gaskiya yanzu in ma ka ce sai dai Allah ya afuwa, to ai afuwa shine kai aiki. Aiki sabai ba aiki suke ba, kai ma aiki za ka yi. To wallahi muna da ƙalubale a kanmu, wajibi ne mu tashi tsaye. In ka san kai musu yan kusakurai, to ka koma ka tuba. Inna Allah ghafurun kuma rahimun. Allah sai gafarta ma imajin kai. Amma mutuƙar baka tuba ba, kana zaune da su zaman cakuɗe ɗaniya mara kyau, to kai ma ka san in takamar sallah kake, alƙama fi ka iya sallah. A bayan wanne fi kowa iya sallah yake sallah shine manzo Allah. Ka san ko sallah raka'a ɗaya tak a bayan manzon Allah ta.
Fi kai sallah raka'a 1000 a bayan wani malami, kowane malami ne kuwa. Kaga magana ta ƙare. Sannan gashi yi sallah a Ka'aba, yi sallah a masallacin Madina. In kai sallah raka'a 2 a Ka'aba, daidai take da sallah raka'a 100,000 a kowane masallaci ne a duniya. To ya yi sallah a nan, ya yi sallah masallacin manzo Allah, ya fita filin yaƙi ya sallah, ya gaisa da manzo Allah, ya ci abinci da manzo Allah, amma ga halin da ya shiga. Dan a nuna mana girman iyaye da haƙƙinsu. Kakkarin ka tunanin kai malami ne, ajiye malintar gode wancan uwar taka, wannan uban naka, sai malintar ka ta cika. Ko kaki kake ka tofa alifin ba'un su tashi kan sanin harfin Qur'ani, wallahi ka saba wa'annan iyayen, ba ruwan Allah da karatunka, sai a zara karatun kana kallo, ajiye shi ɗaya. Allah ya azabtar da kai saboda me? Qur'anin da ya karanta ba kai aiki da shi ba, kawai ajiye shi kai a bayanka. Annabin da aka turo maka ba kai aiki da shi ba, ajiye shi kai bayanka. Sai ba ka yana da kyau ƴan uwa mu kiyaye haƙƙin uwa, mu kiyaye haƙƙin uba. Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salatu wa salam sa ice da ije munajati tsakaninsa da Allahu, sai ga wani mutum a tsaye haka yana sallah, ya tsaya kyau. Annabi Musa ya koma kusa da wata bishiya, ika kalli wannan mutumin, ya ruku'i, ya ga ruku'i nan bayan sa ya miƙe ka ajiye tulu ya tsaya a bayan, ya ga ya ɗago ya yi sujjada miƙaƙƙiya, ya sallah raka'a biyu ya sallama, sai ajiye goshinsa a ƙasa. Wannan mutum yana ta kuka, sai Annabi Musa ya ga hawayen mutumin yana jika inda yake sujjada. Annabi Musa da ijiye munajati da Allah, sarki ya tabbata ga Allah, na ga wani bawanka a can ya fi ni iya tsayuwa a sallah, ya fi ni iya ruku'i, ya fi ni iya sujjada, tare da haka na ga ya sujjada ina ta kuka, ina ta kuka, hawayensa ya jika gun da yake sujjada. Sarki ya tabbata ga Ubangiji, ya gafarta masa. Sai ce, ya Musa, wannan baya daga cikin wanda zan gafartawa. Ya Musa, da zai tsayuwa har a tashi alkiyama, ko ya ruku'in nan har a tashi alkiyama, ko ya sujjada har alkiyama ta tashi, da zai hawaye, hawayen ya ƙare, guminsa ya ƙare, ruwan jikinsa ya ƙare, jininsa ya ƙare, bargonsa ya ƙare, maniyinsa ya ƙare, baya daga cikin wanda zan gafarta ma, na rantse da sirrin zatina. Annabi Musa ce, wai ya rabbi limaza, Ubangiji saboda me? Yace saboda baya bin uwarsa, baya bin ubansa, kusanci na da shi bai yi ba, baya kusancinsa da Allah bai ba, in wulaƙanta iyayensa ko kafirai ne kuwa. To ashe kenan muna da ƙalubale wallahi, mutuƙa kana da iyaye kai, idan ma abu kake buƙata tsaya gun uwa ko uba, kaga addu'ar su ta fi komai. Duk ƙarfin addu'a an ce uwa ta yi uba akan kyautata musu, ba wai akan suna tsoron ka ba, akan kana kyautata musu, to wallahi wannan addu'a ba ta hijabi. Duk wani hijabi ke ta take addu'a uwa ko uba. Annabi Musa dai ya roƙi Ubangiji a munajatinsa, Allahu ina so ka nuna min maƙotana a cikin aljannaran alƙiyama. Sai ce, ya Musa, je ka Sham, a Sham za ka ga wani mai nama, kai abotaka da shi. Annabi Musa ya tafi Sham, an ba shi aiki ya kwana ita shi ije, yana zuwa sai da mai nama an bar rawun an bar ƙaranya, ya sayar da wannan, ya sayar da wannan, ya ware wani ɗan tozo mai kyau. Duk wanda izo sai ce, a'a wannan ba na sai da ba ne, ka taimaka. Ce a'a ba za a sayar, iman na ɗaya sa shi a sango. Ana tsakiyar cinikin ya haɗa kaya ya ce, da Allah za a yi mun afuwa, ina da uzuri a gida. Annabi Musa ina buɗa, sai da ya haɗa kayansa, ana ka daure ka ba mu, ce a'a ku bari da Allah, ya gangara ita ta hanyar gidansu. Sai ya ji saraf saraf saraf, ana bin sa da takalmi a baya. Waye? Annabi Musa ce bako ne. Sai ce, da Allah kai mun afuwa, ina da wani uzuri a gida da ba zan iya saurara ka a yanzu ba. Dama bai san Annabi Musa ba. Sai ce, a ba komai, je ka ka kara uzurinka. Suna tafiya sai har suka je, suna zuwa ya ɗauko kesu ya ajiye. Annabi Musa ce zauna a nan. Annabi Musa ya zauna. Yana zuwa ya ajiye kayansa, ya shiga ɗaki ya ɗauko wani akwati ya rungumo ta tsohuwa ya zuba ta a ciki, ta yi kashi ta fitsari ta dame da shi. Ya ga wannan mutum ya ɓallo itatuwa ya sa kirare ya haɗa wuta daga ruwa ya ji.